To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Billy Love 24. To, idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Billy Love 24, to kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Idan kuma ka daɗe kana kallon shirye-shiryenmu da ke cikin wannan channel ɗin namu mai suna Billy Love 24, to kai mana like sannan kai mana comment. To, a sha kallo lafiya. To, ga taku nan fa mara jin nan fa na ƙara dawowa. To, ni dai sunana Bilkisu M. Ahmad, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kano. Na shigo ne zan yi bayani akan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar mu, wato ta Kannywood. Abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kano, tashin farko kafin in hau akan zirgin ɗin labarin nake, ina son in fatakar da mu akan mu mutanen cikin Kannywood. Mu fa haifan mu akai, kuma haka mu ma za mu haifa. Kuma idan muka haifa, idan ka wulaƙanta ɗan wani, to ka sa ran za a wulaƙanta naka. Idan kuma ka daraja ɗan wani, to za a daraja naka. Idan ka rufa wa ɗan wani asiri, to tabbas za a rufa maka naka. Idan kuma har ka tozarta ɗan wani, to ka sa ran kai ma za a tozarta naka. To, abin da ya faru na faɗi haka, kada ku ce na zo ina sambatu ba ku san akan me ba. To zan muku bayani akan abin da ya faru da ɗan labai, wato Sarki Ali Nuhu da ɗiyarsa ne. A gaskiyan abin da ya faru, kowa bai ji daɗin abin da ya faru ba da ke cikin masana'antar Kannywood, tun daga kan yaro har babba, kuma tun daga kan mahaifinta har zuwa mahaifiyarta har zuwa kowa nasa, babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru akan abin da Fatima ta aikata. To amma abin da ke faruwa, me yasa a kowane lokaci mu 'yan masana'antar Kannywood mu muke ƙoƙarin wulaƙanta kawunanmu da tozarta al'ummarmu a cikinmu? Kada ku manta fa, mu ya kamata mu fara rufa wa kanmu asiri kafin wani ya fara rufa mana asiri. Amma a kowane lokaci mu muke ƙoƙarin wulaƙanta kanmu. Tukunna in wani kuma ya mana, mu ji haushi, mu daina jin haushi. Saboda abin da ya faru akan abin da Fatima ta yi, mutane da yawa wai wani ke cewa barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. To barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba, kaga magana ce. Wani kuma wai ya ce wai ai dole ma haka ya faru. Haka ne. To amma abin da ya faru, bari in fara ba na farko amsa, wanda ka ce dole hakan ya faru, barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Kada ka manta ba, a cikin shiryayye ana iya fitar da ɓatacce, kuma a cikin ɓatacce ana iya fitar da shiryayye. Ubangijin da ya halicce mu shi kaɗai ne ya san wannan shiryayye ne ko wannan ɓatacce ne. Kuma Ubangijin da ya halicce mu shi kaɗai ya san abin da za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi yanzu yanzun nan. Shi kaɗai ne ya san abin da zai, amma ba mutum ba. Yanzu kai da ka faɗi haka, idan ‘yarka ce ta aikata haka, a gaya maka haka, za ka ji daɗi? Kuma da kake cewa wai Ali bai goyi bayan, ya goyi bayan ƴarsa, duk wanda ya ga abin da ya faru ya san Ali bai goyi da bayan ƴarsa ba. Kuma Ali ya yi baƙin cikin abin da ƴarsa ta yi 100%. Saboda dalilin da ya sa ya yi baƙin cikin abin da ya faru, tun daga mamarta zuwa mahaifinta sun nuna ɓacin ransa, kuma duk wanda yake cikin gidan ko yake mu'amala da shi ya san cewa ya ɓata mata rai fiye da yanda ba a tunani. Kuma ita ma ta yi da ta sanin abin da ta yi. To tun da har ta yi da ta sanin abin da ta yi, haka ne, ta yi da ta sanin abin da ta yi, kuma ya zama wajibi mahaifinta ya nuna kulawarsa akan ƴarsa. Yana daidai ƙoƙarinsa a kansa. Kada ku manta, mu tarbiyyar 'ya'ya mata yana da wahala a rayuwa. Kana iyayenmu suna daidai ƙoƙari da mu, amma in muka so abu, mun san ta hanyar da za mu aikata abin da iyayenmu ma ba su san mun aikata ba. To amma me yasa idan muka aikata laifi ake jifan iyayenmu da munanan maganganu cewan su suka yi? Iyayenmu ba su suka yi ba. Wannan abu da 'yar nan ta yi ba Ali Nuhu ya yi ba. Ko ‘yarsa ce ta yi, kuma ya nuna bai ji daɗin abin ba, kuma ya faɗa bai ji daɗin abin da ya yi ba, kuma ya ɓata mata rai. Amma me yasa a kowane lokaci mu kuma 'yan masana'anta sai mu dinga zuwa muna faɗan jita-jita akan abin da baka gani ba, ba a yi da kai ba, ba a yi shawara da kai ba? Ni ina san zaman gaskiya. Idan har yau na yi laifi, kai masoyina da gaske ko ke masoyiyata da gaske, ni ya kamata ki samu ki mun magana akan abin da na yi ban yi daidai ba. In na gyara ne in gyara, idan ban gyara ba ne.
Za ki iya ɗaukan mataki akan abin da ne, amma ba wai a ce ki yanke hukunci a idon duniya ki yaɗa ni kuma ki ce wai ke masoyiya ta ce ba. Ko kaɗan. Kuma yanzu in ka duba misali, yanzu kun ji abin surutun da ake ta surutu, duk abin da ya faru cewan tun abu ya fara an fara da jarumai suke yi. Yau gashi 'ya'yanmu ne na masana'antar Kano suke yi. Fatima 'yarmu ce kuma ƙanwarmu ce. Yarinya ce ƙarama, kuskure ne ta riga ta aikata kuma ta karɓi laifinta akan abin da ta aikata. To don me ku kuma za ku ci gaba da tada zaune tsaye? A kowane lokaci sai kun dinga faɗan maganganu wanda za ku iya fusata mutum a kansa. Ku dinga faɗan alkhairi ba sheri ba. A kowane lokaci alkhairi yana fin ƙarfin sheri. Ka faɗi alkhairi sai a faɗa akan naka. Ka faɗa wa ɗan wani sheri kai ma a faɗa wa naka. Fata nagari lamini ne, idan kai za a yi wa naka. Amma muna mantawa da haka. Don Allah in dai ka san za ka yi magana baka san meye za ka faɗa ba, to don Allah bai kamata ka dinga magana a social network ba. In dai baka da amsar magana to bai kamata ka yi ta ba. Idan kuma kana da amsar magana za ka iya yin ta. Amma ni ban ga amfanin abin da ya riga ya faru ya wuce kuma wai a yanzu ku dinga dawo da magana baya. Lallai ta yi so kuke ya yanka ta ko kuma wuƙa zai sa mata ya burma. Mata nawa ne a masana'antar Kano suka yi abin da suka fi wanda ta yi? Yanka su aka yi? Akwai wanda aka yi musu magana, akwai wanda ma ba a yi musu magana ba. Haka ne? To amma kuma sai ku zo ku yi ta wasu abubuwa na in ce ma na rashin hankali, kowa kawai sai ya ɗauki waya yanyan yanyan zo yana magana kawai ɗora a network. To an ce muku abin hauka ne? Ai ba hauka ba ne. In kuka ma ku iya mata addu'a, Ubangiji Allah ya shirye ta. Ni kaina ban goyi bayan da abin da ta yi ba, saboda ni mace ce. Kuma ko ni ‘yata ta yi haka zan ji babu daɗi akan abin da ta yi. Ban goyi baya ba, saboda ba abin da musulunci ya yarda da shi ba ne ‘ya mace ta yi kuma ta yi, kuma ta karɓi kuskurenta, ta amsa ta yi kuskure ne. To don me ba za a karɓi kuskuren da ta yi, ku haƙura akan magana a tsayar da magana daga nan ba? Kun dinga nanata magana, kun dinga nanata magana. Don Allah ku yi haƙuri, ku dinga yin abin alkhairi a kanmu, ku dinga faɗan alkhairi a kanmu. Shi ne zai sa masoyanmu su ma su dinga faɗan alkhairi a kanmu. Mu da muke masana'antar kuna faɗan sheri a kanmu, dole su ma masoyanmu fa su faɗi sheri a kanmu. To nan zan bar ku, sai kuma ku saurare ni na gaba, don ina jiran comment akan abubuwan da na yi na gyara ko me, insha Allahu akan abin da na faɗa ba daidai ba. In dai kun mun comment zan karɓi gyara na. Na gode, na bar ku lafiya.